Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai. La ilaha illallah. Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji, sanda na ɗaya mai murga, sanda ɗaya mara murga, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji.
Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai ƙafa biyu. Muna lita ɗaya mai murki, lita ɗaya mara murki.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaƙi.
Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan gizo ba ta yi. E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tibi a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema.
Da work smart ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare don ka haɗa da zafin nema. Ba a samun dukiya da zafin nema. Ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema. Ba a samun ɗaukaka da zafin nema. Ba a neman arziki da zafin nema. Allah ka raba mu da zafin nema. Ya Allah ka tsare mu da zafin nema.
Allah ya muku albarka.
Allah ya muku albarka.
Allah suke ku lafiya. Allah suke ku lafiya. Allah suke ku lafiya. Wai kai tsaya mana. Wai yanzu da ka samu kwashe kuɗin mu kaf gaba ki ɗaya muka basu. Wannan wace irin dabara ce? Da me za mu ci abinci? Da me za mu yi sabgogin mu? Ba mu da kuɗin koko, ba mu da kuɗin kosai, ko rogon za mu siya ziya za mu siya ne. Haba dan Allah dan Annabi.
Rabe, tun gane ba na so mu koma. Ko ta halin kaka mu ci gaba da zama a Kano, saboda arzikin mu yana nan a garin nan, ko kuma yana nan mu ɗan yi gaba zuwa wani garin.
Gaba kuma? Mu bar Kano?
Kwarai da gaske.
Duk arzikin da yake cikin Kano, duk wanda ya zo garin nan sai ya arziki. Da wanda yake so da ba wanda baya so, kowa a garin nan samun arziki yake yi. In muka yi gaba kuma ai talauci ko za mu ƙara kanmu ilu.
Rabe, wani lokacin nakan rasa ina tunanin ka yake tafiya. Shi arziki ai babu ruwan shi da gari ai. Ta iya yiwuwa ma arzikin mu yana nan a cikin wani daji ne mu ba mu sani ba, ko kuma yana can a wani ɗan ƙaramin gari a Nijar.
A ko kuma ka ce Togo ko Benin ba?
Ƙwarai da gaske.
Kai ilu, wallahi tallahi ni fa na gaji da biye maka. Duk shawar da ka kawo muka bita babu wata nasara a ciki. Ka yadda kawai babu sunan mu a cikin littafin arziki ilu. Ka yadda.
A'a Rabi, ni akwai nawa saboda na gani koro-koro a mafarki.
Ka ji fa, ka ji fa, mafarki wai. To yanzu kai waye gaya maka mafarki gaskiya ne? Da yawa da yawan mafarki da ake yi duk ƙarya ce, shirman iska ce. Mutum ne ka zo ci ya ƙoshi kawai ya kwanta mafarkin ya sha ruwa, duk iska ce mafarki.
Rabe, in za ka bi ni ka bi ni mu yi gaba, in kuma ba za ka bi ni ba ka yi zaman ka.
Ilu, yanzu in ka zauna a nan gurin da wani jari za ka rayu? Me za ka yi, me za ka iya juyawa?
Ina da hannuwa na guda biyu, da ƙafafuwa na guda biyu, da ƙarfi na da lafiya ta. Duk wanda Allah ya bawa waɗannan abubuwan, to Allah ya ba shi jari.
Yanzu ilo aikin wahala za mu koma yi kenan?
Tsaya nan, ka manta zuwa mu Fatakwat. Mun je mun rasa kayayyakinmu, muka tashi babu mai ko sisi a cikinmu. Kafin rana ta faɗi, sai da kowannen mu ya samu naira 4,000. Da wani jari muka samu wannan kuɗin? Da ƙarfinmu ne muka yi amfani muka same su. Buhun fulawa 300 da wani abu muka sauke muka samu wannan kuɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan mu a wahala za mu dawwama kenan.
Rabe, ai wahala ma tana ƙara lafiya ai, ba ka sani ba? Tana maganin wasu cututtuka ai. Rabe, in za ka bi ni ka bi ni mu je, in ba za ka bi ni ba kai zaman ka ana.
Ilu. Ilu.
Wato shi fa zafin nema.
Baya ka samu.
Aha.
Duk gidan nan ku rasa inda za ku zauna sai ƙofar ɗaki na.
Yanda Allah ya da bawansa, to haka bawan zai zauna, bawan komai dabararsa.
Ka ga masu zurfafa nema.
A ga sannan a hankali dai ne ma ake ame da mu mahaukata tuburan a gidan nan.
Rabe, yadda suke mana dariya nan ba da jimawa ba mu ne za mu dawo muna musu wannan dariya.
Anya.
Ai na ga muku kaga zafin nema to fa baya ka samu.
Ina jin ka. Ga nan a gidan nan da na taɓa zama haya, ga nan na zo an saka shi ne a kasuwa. Shi ne na taya shi miliyan 2.5. Eh, ga na cikin zama na zo in ɗan dudduba in gani. Ko da yiwuwar ƙari ba.
Alai Bultu, ka ce yau ma ka shigo kenan.
To, ga dai ni.
Ai jiya na je neman ka har gida ban same ka ba, baka nan.
Ina can store wajen hatsina ne, abubuwa sun yawa.
Ashe?
Eh. A'a. Wayannan dama har suna nan ne?
Suna nan mana. Yau ne ma, safe ne ma, yamma ne ma, ni ban san yau ma me yasa har yanzu ba su fita ba wallahi.
Mu fice daga gidan nan, in ba haka ba ina dab da usumar da wani.
Alamutu.
Allah da ya bultu. Allah da iko yake.
Na mutu wallahi, ni kowa tuma ban ci ba.
Abokina ta so mana namu ya samu.
Da waje na yana kan network har yanzu ba sauka.
Ai na saba. Ai shi baya fita free.
Za ka tashi.
Wai bugaga kai ne da mota?
Ai yau sati guda kenan tunda na bar sana'a caca na koma harkar gwanjo. Kullum arziki na sai haɓaka yake.
Gwanjo?
Ƙwarai da gaske.
Kwaɗayi mabuɗin wala shi ke sa wasu kunci.
Ai sana'a gwanjo ita ce dar. Yau kullum kana ciki ba za ka rasa.
Rabi, me nesa da gidan nan?
Gaskiya ne.
Rabi, ɓarawo ya yi kuɗi ya bar mu. Ɓarawo.
Dan caca ya yi kuɗi ya bar mu.
Rabi, wai duk fafutukan da muke yi da faɗi tashin da muke har yanzu ba jarin mu ƙasa yake yi. Ba mu da riban komai sai tarin gashi a fuska.
Ka yarda da magana ta kenan na cewa ba za mu yi arziki ba ko?
A'a Rabi, kawai dai arzikin namu ne baya garin nan, sai mun dan matsa gaba kaɗan.
A to sai dan tunga za mu koma mu zauna kuma.
Rabi, ai idan ka ga na koma tunga babu arziki, in koma tunga babu kuɗi, to sai dai idan gawa ta ce aka mayar. Jiya fa kana ji, Sauda kira na ta yi tana kuka, tana zaman jira na kusan shekara guda kenan. Babu wani labari a gida kuma an matsa mata, ni kuma ban turo ba.
To ina za mu je?
To sai mu yi ɗan gabas haka, gabas gabas nan.
Gabas kuma?
Yo to eh mana, irin su Adamawa haka, ko Yola ko Gombe ko Maiduguri, Taraba.
Kai, Ido. Wannan kawai azaba da wahala za mu je mu ƙara kanmu ta ba gaira babu dalili.
Rabe, duk inda muka je muka yi wata guda, in dai babu canji, to na yarda mu koma tun ga mu ci gaba da zama mu ana mana gori ana mana wulakanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, kai.
Hai. Hello. Ai ta abu ya kace cin kwan makauniya har yanzu.
Haba. Ai nan da ka gani duk ƙasar Gombe ce. Ai insha Allah ina tabbatar mana cewa nan da awa ɗaya da 'yan mintuna mun shiga cikin gari.
Tun da za ka kake faɗa.
Inna lillahi.
Menene?
Hatsari ne.
Subhanallah.
Tsaya, tsaya, tsaya.
Baba dan yi baba fakin.
Ka kwantar da hankalinka, ka bari ka samu lafiya ka fara maganar makaranta makaranta, eh?
Ku shigo mana. Ai shi ya ce ku shigo ciki.
Gafara dai. Gafara mu dai.
Yawwa.
Alai.
Bismillah, ku zauna.
Sannu sannu Alhaji.
Bismillah, zauna. Ku zauna kan kujera.
A'a nan din ma yayi.
To kun fi gane wannan ɗin?
Ba kuma nan din ma Alhaji. Sannu Alhaji, sannu da dawowa, ya jikin?
Yau a jiki alhamdulillah.
Allah ƙara sauƙi. Sauƙi.
Ina fatan an lura da su sosai da sosai ko?
A ai an ba su kulawa sosai.
Eh.
Wai da suka ce ma an bar su ci gaba da tafiya. Na ce a'a, ai Alhaji bai ce haka ba. Alhaji ya ce ai kar ku yadda ku motsa daga gidan nan har sai ya dawo.
A'a. To.
Eh, ga sunan.
Ai mun ci mun sha mun yi tatal. Har wani ɗan rafi ake kai mu a cikin gidan nan muna wanka.
Wani guri ne mai ruwa fari tas. In ka shiga ka fito ka ji har sulɓi jikinka yake yi.
Wai swimming pool suke nufi rafin.
To ai duk abin da suka faɗa daidai ne. Ai rafin ne. Eh? Rafin ne. Allah sarki.
Ai an ba su kulawa yadda ya kamata.
Ilu ko?
A ni ne Ilu.
To.
Ni ne Raban.
To. Wato a duniya wallahi ba ni da wanda ya fi ku a gurina.
Allah sarki.
Domin ku ne kuka zo kuka ceci rayuwarmu, kuma kuka hana ganin wani hoto da zan gani a idona, na ga ganin yarana suna cin wuta suna ihu har wuta ta gama ƙona su. Kun kawo min da wannan hoton.
Ai wannan yin Allah ne.
Gaskiya ne. Dala in ba za ku damu ba, ku bani labarin ku gaba ɗaya da kuma sanadin da ya sa kuka zo wannan guri kuka ceci rayuwarmu gaba ɗaya, ni da iyalina.
Zafin nema, zafin nema. Ai arziki na Allah ne, zafin talauci daga Allah ne, zafin nema. Rabon wanda ba naka ne ba, hakin da ka raina sai ya tsone idan ka. Zafin nema baya kawo samu. Zafin nema baya kawo samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ashe dama akwai mutanen da sai sun wahala sosai suke samun kuɗi? Ni kuma kaga ina kwance kuɗi yake shiga asusun banki na.
Ai Alhaji, akwai wanda ba su iya samun ₦100 ma a rayuwarsa ne.
Ah, kai Kamis, ko dai 100,000 kake nufi?
₦100, Hajiya.
Hajiya, mu nan da kika gani ba sau ɗaya ba sau biyu ba mun sha kara gari kaf ba mu haɗa ₦100 ba, haka za mu dawo mu sha ruwa mu kwanta.
Subhanallah. Na gode wa Allah. Na gode wa Allah da zan iya taimakon mutanen da suka ceci rayuwata ni da iyalina. Da a ce kun cewar kun fi na arziki, wallahi da ban san yadda zan sa kaina ba. In na fahimce ku, yanzu wulaƙanci kuke so ku rama?
Wannan maganar da ka yi Alhaji shi ya fito da mu daga tunga.
Alhaji, tabbas wannan ɗin yana cikin tsarinmu, sai dai in ma dai akwai laifi to Allah ya yafe mana, amma tabbas muka samu dama za mu rama.
Ƙwarai.
Na fahimce ka, kuma insha Allah yau sai kun fi duk wani mutum da yake ƙauyen ku kuɗi.
Ai arziki na Allah ne, zafin
Ilu.
Allahu akbar Rabi.
Ilu, ni ma ina irin mafarkinka.
Wannan ya fi mafarki na daɗi. Ya fi mafarki na daɗi Rabi.
Allah. Sannan Alhaji.
Kamis, abin da nake so da kai, a je a yi abin da duk ya kamata a mai da su 'yan birni. Bayan an yi wannan kamus, ka dawo da sunan.
Hukumullahu la ajabu. Sannan Alhaji. Sannan Alhaji.
Ai wannan ba shine kawai sallama ku ba. Zan ba ku wannan ne kawai don ku je ƙauye ku taimaki 'yan uwa da dangi, kuma ku rama irin wulaƙancin da aka yi muku. Idan kuma kuna so, idan kuka dawo zan sama muku abin da za ku dinga juya don ku riƙe kanku.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allahu akbar.
Ashe anan abin yake. Ilu, anan abin yake Ilu.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantinsu ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantinsu ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zafin nema, zafin nema.
Ɗan ƙaramin ɗaya, ƙaramin ɗaya, ƙaramin ɗaya.
Zafin nema wani in ya wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema ko ka samu nan ne wasu za su so ka. Zafin nema
Ai bidiyo. Ɗan yi murmushi Alhaji, ɗan yi murmushi, ɗan yi murmushi Alhaji, ɗan yi murmushi, ɗan yi murmushi Alhaji, ɗan yi murmushi. Ɗan yi murmushi Alhaji, ɗan yi murmushi.
Ilu. Abin da nake gani da gaske ne, idanuwa na suna gane mun?
Ni ne, ni ne.
Ah, mu ne dai ko? Ka ringa cewa kai ne, mu ne.
Eh, mu ne. Dama na gaya miki zan dawo, gashi kuma na dawo, na dawo da uwar kuɗi na kaf garin nan babu wanda ya kai ni kuɗi.
Wai Ilu, wai kake magana kake rarraba abu ne? Mun dawo da uwar kuɗin mu kaf garin nan babu mai kuɗin mu. Ka dinga haɗiya mana jumlatan. Lissafi.
Yanzu duk wa'annan motocin duk naku ne?
Motocinmu ne, motocinmu ne Saude. Me ya fito da ke, me kika zo yi a nan?
In nace ta aike ni in siya mata kifi, to me kifin kuma bai fara soyawa shine zan koma.
Wannan kuɗin aikan ne?
Eh.
Kawo. Kawo. Kai, ya ka. Rike fi sabilillahi. Kai ma zo. Yaka, yaka. Kai mari.
Ilu, za ta dake ni fa.
Karki da ba dai kuɗi ba ne. Zo ki shiga mota mu tafi. In nuna ma iyayenki ƙarfin arziki irin nawa.
A Ilu, ba za mu je mu nuna iyayen mu arzikin ba tun zan fara zuwa kuma?
Bari wannan zancen. Bari tukuna mu je nuna musu motata. Su ga motata kuma su gane cewa na yi kuɗi yanzu.
Eh, gaskiya ne. A gaskiya ne. Kai! Haba dalla, ni haka wani tsoro wallahi tallahi. Me haka?
Haba Rabi, ai ya kamata ka nuna ka sani domin haddasa mahasada fa. Duk da suke mun suna baka sani ba da Allah in mun magana dan ka ƙara min mutunci a gidan su.
An kiyaye maka maganar. Ni da alaka da kai ne? Ban da wata dangantaka da kai. Da mahaifina kake dangantaka ba ni ba. Shine dan uwanka. Ni mahaifina shine dan uwana domin ni ne ɗansa. Kai kuma can ga da zumuncin ku da shi. Ni zumunci na mu da Alhaji Ilu ne. Gashi nan kuma kana gani.
Ya ci.
Mu je mutumina. Muka ba mu guri kawai.
Shiga.
Shiga.
To ni ina zan shiga?
Kace?
Ina zan shiga?
Ka tsaya nan take ka. In yi buji-buji da kai ka zauna kar ka bar gurin.
Nema. Wani in ya yada, wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema.
A
Ko ka samu nan ne wasu za su
malam, ƙoƙarin fita kake yi kuma?
Na'am. To me zan zauna yi?
A to ga kunun na kawo maka kaɗan ɗumama cikin naka?
To. Alhamdulillah. Kai.
To, menene kuma?
Sai dai mu gode Allah.
Allah shine abin godiya.
Wannan kunun shine tun na safe?
Shine mana. Ka san ɗumaman gidan nan. Tun safe aka halaka shi, babu shi babu dalilinsa.
To, rayuwa kenan. Ai ba abin da za mu ce sai dai mu gode Allah. Kin san lamarin ne. Wasu ma yanzu ba su samu tuwon ba ko kuma kunun da za su sha da rana. Sai dai gode Ubangiji. Wallahi sai dai gode Ubangiji.
Haka ne malam. Haka ne malam. Amma malam shine nake cewa na ce anya malam ba za ka yi ku kira Rabe ba ya ɗan turo mana wani abu? Hmm?
Kin san fa ba kowa ne yake jure bani bani ba. Allah ne kadai yake jurewa. Kin gane ko?
Eh.
Alhaji Ilo, ai ina ganin cewa nuna ƙarfin arzikin nan ya isa. Ya kamata kuma mu je mu gana da iyayenmu su sa mana albarka. Ai mun yi abin da muka yi.
Haba Alhaji Rabe, me ma aka yi? Ai ba ai komai ba tukuna. Haba. Da saura a saure shiga ki mana sallama da su.
Wallahi ni fargabar shiga gidan nan nake yi saboda ina shiga inna za ta ce min ina saƙonta. Kaga baba kuma ba ƙaunar ka yake yi ba.
Haba Saude, ai karki damu, shiga ciki gaba gaɗi karki ji komai. Nan da wani lokaci ma aiken ma an daina aikanki sai dai ke ki aika.
Ka san ita inna ba ta gane komai. Biyu a haɗa da biyu sifili yake bata. Tun akan magana Alhaji Dangana tana ganin kai kana da zaman aure a gidan Alhaji Dangana. Ɗan tsiran da yake ka mata sanadi an daina ka mata sai sa ba ta son ka.
Aikin banza aikin wofi. Saude, ina ganin har yanzu wannan arzikin namu ma baki ma yadda da mizanin da Allah ya dora mu akan sa ba. Shi zaki wannan maganar. Amma in banda haka idan tewa kin san Allah idan aka wasa gidan Alhaji Danganan zan sa a rushe shi a yi kwata a gidan. Sai mu yi kwata a gidan kullum a yanka a gidan. Ita kuma in ta kai mai ya ce ita sai in sa kullum a dinga yanka mata sa a cikin arzikin ba abin da za mu ji ba komai ba ne. Aikin me?
Yake Rabi. Kin ga shiga ki mana sallama da su. Yi maza yi mana sallama.
Haba in kura ce ita akan tsira ba sai ta gagara ba.
Kai. Rabi, wai ina islamiyar ka ta je ne?
Kamar yaya? Da ni da kai wata islamiyya muka yi neman kuɗi ya ba mu wata islamiyya daban daga garan da muka dinga yi.
Rabi, duk da cewa da ni da kai ɗin Ali ya ga Ali ne ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa gaba ɗayan mu ba ma gane komai amma duk da haka fitilar da take kaina ta fi ta kanka kawo wuta. Eh to mana Rabi, in ba haka ba me ya haɗa ƙarfin arzikinmu da mizani? Mizani kan ba shi ba ne ake awon zunubi ranar gobe kiyama.
Yanzu na tabbatar mu ƙungurmayan jahilai ne. Amma duk da haka waye ya gaya maka cewa ba amfani da mizani a al'amuran duniya? Ai tun da duniya ake farawa.
Umma! Umma!
Ke, ya ban ga komai a hannunki bai na aikan da ne miki. Kina kika zo kina ta kwale kira, me ina aikan?
Yana wurin su Ila suna waje daman ya ce mai sallama da baba tunda baya nan shi ya kamata.
Ikon Allah, ki ce yanci rani sun dawo. To me ya haɗa saƙona a hannunsu da aikan da ne miki? Me ya haɗa saƙona a hannunsu? Hmm? Shashashar banza, shashashar wofi.
Umma! Umma ni kan ki fito mana.
Ke, wai wani kirin kira kike yi ne hakan nan? Ina tambaya ki me ya kai saƙona hannunsu? Me ya ina saƙona yake? Me ya sa saƙona shiga hannunsu? Ya? Shashashar kawai. Shashashar banza. Shashashar wofi, bari in je in ji.
Umma! Umma!
Na'am. A'a. Latu, me yake faruwa? Na ji kaman hayaniya ake ta yi. Hmm?
Ilu! Ilu! Ina kuɗi na? Ya zan aiki yarinya ka zo ka razana min ita. Ina kuɗi na yake?
Ya ke surukar dole, nawa ne kuɗin? Nawa ne kuɗin naki nawa ne?
Ka ji shi da wani zancen banza, wani kafafan wofi.
Ka ji wani zancen maza wata kafafa wofi. Ina kuka kuɗin da za ku biya ni? Ina kuka gan shi? Eh? Kun tashi kun je kun wannan motocin ma na baki ne. Kuka tashi kuka ebo jiki kuka taho gurin nan. Kakku musu ɗan hali. Na san ku. Fakirai. Yaushe kuka yi arzikin?
Kina ji ina?
Eh.
Wannan motocin a gaban masu motoci ke wannan magana. Mu ne nan masu motoci.
Ka ba da dariya wata bazawarar dariya. Ina kuka kuɗin da za ku sayo ta mota? Ina kuka gan shi? Kun gama yawon dandun ku a can, kun gama bariki kun taho, kun zo kuna wani ni kuɗi na kawai nake so a bani, ni ba na son su hutu.
Kaka, ɗan saurara. Shin da ke za mu yi magana ko kuma da ɗan naki? Ina ɗan naki yake?
Ina ruwana da wani ɗana, kuɗi na nake buƙata.
Subhanallah. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Allah ya sa dai ba a yi ɓatacciya ba.
Yo, wata irin ɓatacciya ce ba a yi ba? Gashi sun zo za su yi min tsageranci, za su yi min rashin kunya.
Ina da kenan ni ma da na gansu, ki duba fa ki ga yadda shadda a jikinsu take maiko kamar za ta zub da man kuli-kuli ko na gyaɗa.
Kada Allah ja can.
Da na ga za su ɗau saude na ce to alhamdulillah.
Au, Au.
shi yasa ma ban wani damu ba. Ki haƙuri.
Wato kana sane kenan.
Inna dan Allah ki yi haƙuri. Allah ya sa dai bata bata muku ba. In ta bata muku kun san sha'anin shekaru. Da Allah ku yi haƙuri da Allah.
La ilaha.
Wai ƙaramin alajin? Ni kike cewa ƙaramin Alaji?
A babban. Babban.
Inna lillahi wa inna Kai, ka san cewa ina kallon ka?
ilaihi. Haƙuri. Inna.
Ka san ina ganin ka ina jin ka?
Eh na ji.
Ka san abin da kake faɗa kuwa?
Inna. Ki yi haƙuri. Da Allah. Dan ƙaramin babban Alaji. Alaji da Allah ku dan bani lokaci ko minti ɗaya ne za mu dan yi shawara da inna.
Tashi daga cikin motocin baki ka kuyi musu dan hali.
Inna.
Ina jin ka.
Lafiya ka shigo gida ko sallama babu? Ka zo tsakar gida sai da wuri kake ta yi kai da wa?
Kai kai kai.
Wa ya taɓa ka?
Mai gida, na ji ba ganka cikin ɓacin rai da damuwa irin wannan ba.
Abu ne ya tsaya min a wuya.
Abu ya makale maka a wuya, abu ka haɗiya ne da wani abu zai makale maka a wuya?
Ka ci tala. Tsuntsu ne ni da zan je in haɗe abin da ya fi ƙarfin makogwaro na?
Ko dai zuwa kaga samu ka makale a wani wajen ka ci kifi yadda ka saba, kaya ta makale maka a wuya.
Wani irin kifi kuma? Fi sabilillahi. Yaran nan Raba su suka shigo garin nan da manyan motoci suka zo suna jefa mutane kuɗi, suna tararraba mutane kuɗi. Eh? Ai ba da Allah.
Rabe da mota?
Ke ma abin bai baki mamaki ba? Ke ma kin yi mamaki.
Rabe da mota? Gaskiya wannan abin akwai mamaki a ciki. To amma kai me ya makale maka a wuya?
Wai ke ina tunanin ke tafi ne? Yanzu nake gaya miki magana nan sun Rabe sun shigo ƙauyen nan da manyan motoci suna ta watsa mutane kuɗi. Yanzu ba na gama miki wannan bayanin. To wannan abin shi ya tsaya min a wuya. Kuma da ki ji wani abu da ban ga ta zama ba. Wallahi ban ga ta zama ba. Wannan kuɗin da yaron nan ya samu fitina ne a gurina. Saboda haka dole dole sai na yi rigakafi. Haba haba ba zai yi ba wallahi. Bara ku ga wannan tafi in je in yi rigakafi duk kafin lokaci bai ƙure min ba. Ina zuwa.
Inna, kar mu tsaya muna lissafin abin da muka yi musu a baya. Shi yasa fa ni ko da na ga za su ɗau saude duk fushina sai na sauke shi.
To yanzu Isa, yanzu kai kana ganin sun isa har su mallaki wannan motocin?
Inna ba wannan za mu tsaya muna yi ba. Mutanen nan fa kuɗi suke watsa da suka shigo garin nan. Kuma ko ba komai ki kalli fatar jikinsu, ki kalli shaddar da take jikinsu. Ai ke ma kin san rayuwarsu yanzu ba irin ta da bace. Kuma ko ba motarsu bace, to sun fi Alhaji Dangana girma da mutunci a idan mutane. To shi Alhaji Dangana yana da mutuncin da za a bashi aron wannan kayan ne?
Isa, yanzu kai kana tsammanin ka ce min sun fi Alhaji Dangana kuɗi?
Ga zahiri. Ina Alhaji Dangana yake da abokan ma da za su bashi aron abin hawa? Kina ga yana ta fama da wata tsohon mota, su ko duba motocin fa da ke zo da su. Mu je ki yi haƙuri ki bani da su kawai. Alhajin Allah, Alhaji Alhaji, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi duk maganganun da kuka yi da inna Rashin fahimta ne. Amma yanzu muka koma gefe, gunduwa gunduwa na samu na mata bayani, ta fahimci suwaye ku. Duk abin da ya zo kuka zo da shi, ku yi bayani, in Allah da ba zai gagara ba.
A kai kyan kai. Kwarai da gaske.
Wa ya gaya muku Barna gabar take?
Karama Alhaji.
Ni ne karama?
A babban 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 babban.
Ni dai magana kuɗi na nake so a yi.
Nawa ne kuɗin naki?
Wani irin nawa ne kuɗin nawa?
Mai gida, mai gida, ya kamata ka fito fa.
Me faru ne nake ke ta kira haka?
Yana da kyau ka leƙa ƙofar gidan nan ka ga hayaniyar yara nake ta ji tun ɗazu sai ƙaruwa take.
To me yake faruwa?
To ai shine nake so ka leƙa ka gani ɗin. Ya kamata.
To ina.
Wa
alaikum salam.
Ilu! A'a! Da ba kai ne ake ta hayaniyar nan? Ye! Falalu, sannun ku Tahir. A'a!
Kai, zo. Ai kuma ya kamata ku shaida halin da ake ciki. Ya kamata ku tafi haka, ya kamata kuma ku je ku ba da labari.
Ilu, da hankalinka ko ka ɗauki wannan maƙudan kuɗi kai kyauta da shi a wannan lokacin?
To, ni ma ɗin da abin da zan ce kenan. Ilu, baka tunani ne ka manta halin da muke ciki ne?
A umma, baba, ku gode ma Allah. Ɗanku ya tafi nema ya kuma dawo an samu. Ƙwarai da gaske. An samu ci gaba umma. Yanzu ɗanku ya tashi daga Ilu ya koma Alhaji Ilu. Wancan rayuwar da aka yi a baya ta zama tarihi. Wancan rayuwar sai dai kawai tashin zance. Amma yanzu mu ma mun shiga lissafin masu kuɗi na garin.
To Allah ya rufa asiri.
Yanzu wannan abin da na kyauta da shi wannan to akwai dubbansa a cikin jaka.
A nan?
A cikin jaka Ilu.
A umma, a ɗan gyara sunan yanzu Alhaji Ilu ne.
Alhaji Ilu.
Sai ya gyara, ki canza ya koma Alhaji Ilu.
To har mota ma tana nan. Kwarai da gaske.
A to mu shiga da kan sai mu je mu ga kan. Kwarai kuwa, a bar jaka.
Har da mota? A'a. Kai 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 kai, ka ɗauka da kanka a malam, ni ma bari in ɗau ɗaya. A'a, ai ba kwa ɗauka ku kaɗai ku shiga ku bar ni a nan ba. A'a, mu je tare.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi. Malam, ina ruwanka? Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar! Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku. Wanne ne wannan? Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50.
Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Na yi ne.
Mato?
Yaya?
Mato.
Na'am yaya.
Yau kai ne har da durƙusawa ka gaishe da ni? Me ya faru?
Yaya, idan mutane suka ji wannan magana ya ce ba ne ma biyayya ba.
To na ji. Amma ni abin da na sani ne, a tsayen ma baka gaishe da ni ba, ballantana kuma har ka tsuguna.
Yaya, dan Allah. Dan Allah ka bar wannan magana yaya. Dan Allah ka ji.
To ai dai abin da nake tunani, abin ya bani mamaki. Domin na tuna tun lokacin da muke ƙananan yara, idan na gan kamato ka zo kana min yaya yaya yaya, ko kuma ka nemi ladabin nan naka na kura, na tabbatar akwai abin da kake da buƙata. Kuma banda abin kama ni yanzu ma koma me kake nema, ni ma fa fitowa na neman abin da za mu samu yanzu mu ci abinci da shi nake balle.
To ko bai ƙara so ba ne? To dai dama ina ji bula ce harkar.
A'a, me kake cewa ne? Waye bai ƙara so ba?
Zancen zuci kawai nake yi fa. Yaya? Zancen zuci nake yi. Kaga in yi amfani sa hannun jari a harkar nan. Yaya?
Na'am.
Nawa za a kashe wurin abincin daren?
Eh?
Eh.
Rabo ya kai ne? Kai ne?
Ni ne baba.
Wannan mota ba?
Mota ta ce.
Taka ce?
Ta wace baba. Amma baba.
Na'am.
Me daga wannan yana irga kuɗi kai dai ba ko me?
Kai. Ya kace da shi wannan? Ba babanka ba ne?
To baba, amma a da ya baka kuɗin da bana nan. Ko sai dan yanzu da ya ganni da mota, ya ganni da shiga irin wannan na yi far baba na.
Amma ai dan na bashi kuɗi, ai dan uwana na bawa, ko? Mu ba laifi ba ne. Ko yaya?
Wai dama can kun haɗu da shi ne kafin.
Can ya gamo bakin garkani da Alhaji Ilu mun shigo muna wadaƙa, mutanen gari an mana ta muna ta hidima da kuɗi muna watsa ana karɓa, shine ya garzo zai wani abu.
Gaskiya ma. Ni na san daman wannan ladabin kuran da kake min mato ba a banza ba. Ba a banza ba.
Yaya? Kai da kanka kake gaya min magana dan kawai kaga ɗanka ya samu abin duniya, haba yaya.
Kai mato, kai mato, ka san wannan ba tsari na ba ne, baya lali na gaba ɗaya. Abin da ka sani ne. Kaga, Rabe? Zo mu shiga gida ka huta. In ya so a ciro kayanka daga baya, mu je ko da ɗan wake na karɓa wajen zale.
Yaya? An yi shinkafa da miya a gidana, ba sai yan kawo masa ba?
Gashin shanu su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma.
Ɗan nan, ashe kai haka kake, ban san zuciyarka ta riga ta mutu ba? Ashe matacciyar zuciya ce Allah ya baka? Ka duba ka ga irin cin mutuncin da yaron nan ya mana, amma ya miƙo maka abu ka karɓe, ka ji ka irin suna na fa da yake kira fa. Wai tsohuwa, wai tsohuwan nan, tsohuwan nan. Kai kuma sunanka yake kamawa yake kira gadan gadan, babu rusunawa ko musƙala zarratin. Haba dan Allah. Ya baka abinsa kuma ka karɓe.
Inna, inna haƙuri zaki. Da na ga dai da ya kira sunan nan, ai kin ga daga baya ai ya bi ki da ɗan dunkule ko? Kuma kika sa hannu kika karɓa. Ni wallahi ba Isa ba, duk abin da zai kira ni, matuƙar zan ji ɗan dunkulin nan, ai ba ina ganin ba wani abu ba ne.
Isa, ni ko ciranin nan zaka tafi ne kai ma. Ya kamata ka je ciranin nan kai ma ka samo kuɗin nan.
To ina dai abubuwan duk na Allah ne. Kuma kin ga mutum nawa ne a garin nan sun je ranin sun dawo ba su tsina na komai ba. Ni ma kuma ranin nan ai na je na dawo. Ya za mu yi da kaddara? Kawai mu ɗauki wannan abin haka Allah ya hukunta, mu rungume shi kawai.
To amma ina fatan dai ba ka ce masa waye haƙuri ba. Ba komai ba komai. Ka san dai ba za mu bashi auren Sauda ba. Ka ga wulakancin da yake mana ma yanzu.
Inna.
To in ya aure ta ina kuma kaga inda ya za a kare.
Inna, ni fa akwai hikima a cikin wannan abin.
Ta me?
Ba mun gaya masa akwai kuɗin Alhaji Dangana a hannunmu ba. To haka za mu yi ta wankansa, mu yi ta ba ni ba ni ba ni, a haka har zai gaji da mu mu kore shi. Ai kora da hali ne. Yanzu suna ina ne ne?
Ha? Ba suna ciki ba? Suna can sun haɗa kai? Sun samu kuɗi, sun samu turaman atamfofi? Suna can suna abin da suka ga dama?
Saude!
Na?
Kina ina? Ha? Me ake a ciki ne ne? Ke?
Ana irga dukiya.
Ina kuɗin da aka ɗauka aka baku? Kun shiga kuna gididdiba shi ko saboda shi in bai da hankali mu ba mahaukata ba ne. Ku fito da kuɗin nan a zauna a raba shi, dan ba zai yi a banza mu zauna muna ciyar da ku ba. Ba gaira ba dalili.
Baba, ni zan iya fito da nawa a raba, amma babu yadda za a karɓi kuɗin Umma. Saboda sanda haka bata ji ba bata gani ba aka sai da dabbobinta kuɗin da bata ci su ba.
Ka ji ko? Ka ji ƴar taka ko? Ka ji halin nata ko? Ka gani ko?
A'a ba komai, ba komai.
Ka ji ta ko?
Ita baba taki tana ciki ko? Ina zuwa.
Saude?
Wato ka san wani lamari na Ubangiji da yake bani mamaki? Sai ka ga mutum ƙato, garjejen ƙato kamar gindukuka, amma in ka je gida sai ga wasa iya kwat.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaika salam.
To kun ga rayuwa ko?
Ya aka yi na ganka a firgice haka, me yake faruwa?
Allah ba mutum ba ne. Magana nake akan su Ilu.
Sai sun janyo kansu ko? Ai na jarraba san kuɗin da yake gari wa'annan mutanen. Ana san zaman dole sai sun jefa kansu a masifa.
Kai malam, wata irin matsala, wata irin matsala. Mutanen da suna nan yanzu haka sun samu manyan kuɗi, kaga irin manyan motocin da suka shigo da su garin nan, yanzu haka duk inda ka je a garin nan zancen su ake, maganar su ake yi.
Wai tsokana ta kake yi ko dai a'a latsa ni kake so ka yi? Dan ka san yadda nake jin haushin mutanen nan kuwa?
Kamar yaya nake latsa ka? To wallahi tun wuri in ma za ka daina jin haushin su ka haɗiye ka shanye. Dan wallahi yanzu duk nahiyar nan babu mai arzikin su.
Na taɓa ka da alheri, ka ce yanzu mutanen nan Allah ya sallame su kawai.
Tun yaushe, tun yaushe.
Ina kuke?
Eh.
Abinda za mu yi guda ɗaya shine lokaci za mu samu mu kusanci bayan Allah nan, mu ci arziki a mazauninsa, mu je mu ci abin da muka ci tun kafin su canza abokai. Ka san kuɗi shege ne.
Canza abokai? Dama kai abokinsu ne? Yanzu yanzu ka duba har ka daina jin haushin su?
Tambaye shi dai.
Kar ka ga mu banza.
Tambaye shi.
A ji ko?
Kai. Kai.
Ya kake ne maka ga mu maganar banza ne?
Yanzu kai yanzu wannan maganar har ta kai abin da zaka kai duka?
A to ai ba wai faɗa za mu yi ba ne ba, jan kunne zan masa. To jan kunne, kunnen ka zan ja. Abin da nake so in ga maka shine kar mu je wajen bayan Allah nan ka dinga ɗaukan maganganun da nake faɗa a bayan idan sa irin nan gurin ka je ka gaya musu, ka janyo mu.
Kar a yi guntsi fesa.
Yawwa. Mu ci arziki a mazauninsa mu bar shi ba tone tone.
A bar zancen a nan. Wasallan wa kitabihi.
To amma an ba ma munafunci ba da san banza da hassada irin na wannan, ina ruwansa shi abokinsa ne? Sai da ya ji kawai labarin da yanzu ban ka labarin ba za ka san ma sun yi kuɗi ne?
Musa, me naka na ɗaukan
Tare kana ina kai?
Dan Allah ki bar sanyin jikin nan, ki zo ko dan dambun nan ki dan bararraka masa mana ya samu ya sha hanya.
To ai ni ma mai gida ƙoƙarin da nake ta yi kenan. Ni ma kuma dambun ne ya zo raina. Kamar ka sani.
Umma, Umma, wa zai ci dambu da daddaren nan? Ina ai akwai ɗan tsaraba da na taho da shi wanda za a ɗan samu a ɗan dai tattaɓa a ɗan rage ma yunwar gudu. Eh.
Ke kika ga ikon Allah.
Za a ci dambu yanzu.
Wai. Dole ki ce ikon Allah. A'a. Allah da iko yake.
Shine.
Allah mun gode maka. Ai.
To bari mu gani ko?
Eh, rayuwa kenan fa. Wallahi rayuwa kenan. A'a.
Ai wannan.
A'a.
A.
Yana
To.
Bismillah.
Mu ma shi za mu ci kenan.
Ayo kiyaye wannan magana an kawo abu an ajiye a gaban ki.
Mai gida?
Kina magana.
Ga wannan kai naka ko? Ni ma ga nawa.
Yau rabon mu da cin biredi a gidan nan. A'a.
Yau dai ga burodi a gida.
Kai.
Zafin nema. Allah ka ba mu, Allah yau ga mu, zama gatan mu. Ko da a so mu, ko da ma ba a san mu. Allah ya ba gashi ya ba mu, kowa na samu, kowa na bin mu.
Eh.
Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne.
Sannu baba.
Wasu na kai wasu na can ƙasa, tsuntsun bisa tocar ƙasa, wani ya ɗauka wani ya rasa, maganar ce yau dai zan fasa.
Hai!
Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema,
Hai! Gyara nan. Gaskiya ne. Wallahi ya ce mu bar ɗan waken nan sai gobe.
Kai dai bari. Haba malam. Wake magana ɗan wake. Wannan abubuwa na shigo haka mai daɗi. Ai ɗan wake ya matsa gefe ɗaya ga abin daɗi.
Ya ku iyayena masu daraja. Ina mai tabbatar muku da cewa yanda abinci ya ba mu wahala a baya, to insha Allah za mu rama.
To. Wallahi kuwa.
Don haka daga yau na saka dokar ta ɓaci akan tukwanen gidan nan. Za a dinga cika su da abinci a koda yaushe, sa'a ba'adu sa'atu. Sannan a dinga gabza musu wuta daga ƙasa sai sun gane cewa nan fa a gidan masu kuɗi suke.
Masha Allah.
Don haka babu sassauci tsakaninmu da su. Abinci insha Allahu ya dinga wanzuwa kenan.
Allah.
Arziki ya zo.
Allah.
Alhaji Ili nake kira da. Ai yanzu nake cewa zan kira ka. Idan ma ai ya kamata mu haɗu mu tattauna mu shirya wasu al'amura. Baban nan Alhaji Ili nake kira na. Wannan abubuwan kada a saurara musu. Ai musu kaca kaca da ƴan shina nan da ko zabbi. A ba da kai nake ba. Da su baba nake. Ai suna nan cikin annushuwa.
Allah mun gode. Eh.
Ina jinka, ina jinka Alhaji Ilu. Ka san fa yanzu sai mutum ya mutunta kansa sannan al'umma ma za su mutunta shi. Ina jinka.
Ƙwarai da gaske. Ai yanzu daga Alhaji Ilu kawai sai dai kuma a ce Alhaji Rabi. Ah, to hajjin ma kwana nawa ya rage mu je? Ai ba wani jimawa za a yi ba za mu je mu ma aikin hajjin ai.
Ashe dai ka gane Alhaji Ilu. Ka san dai ina da haushin cin abinci mai ɗanɗano mai daɗi ko? Me ya kamata a yi, ba mu shawara.
Ƙwarai da gaske. Ni ma ai hakan take. Dalilin da ya sa ma na kira ka kenan. Saboda mu shirya yadda za a yi mu rinƙa cin daɗi, mu rinƙa cin abin da muke so, mu sha abin da muke so. Ah, to kuɗi ne dai ga su. Miliyoyin kuɗi ne ba mu ma san me za mu yi da su ba. Saboda haka ai babu wani zancen tattali ko wani ƙanƙamo na kuɗi ai. Ah, mu ma mun cinye waɗannan, ga wasu kuɗin can a birni suna jiran mu.
Allahu akbar, Allahu akbar, duniya labari kenan. To yanzu me ya kamata mu yi? Ka san dai ba zai yi mu je mu gama yawon duniya mu samo arziki mu jawo tunga mu dinga cin abincin tunga ba. Me ya kamata mu yi yanzu?
Haka wannan shine maganar gaskiya. Ni ma shawarar da nake yi, ina ga kamata ya yi a ce mu tafi birni can mu je mu nemo masu aiki wanda za su zo su rinƙa girka mana abinci muna ci muna jin daɗi.
Wannan shawara ce mai kyau Ilu. Amma kana ganin za su zauna a ƙauyen tunga? Abu na biyu kuma za su iya zama da iyayenmu. Tunda dai kaga mu ba zama zami ba. Kan mu zo mu tafi kuma su kasa jituwa da iyayenmu.
Eh, a kana da gaskiya Rabi. Haka ne. Idan muka kawo su ma, ai iyayenmu cewa za su yi mun raina girkin su.
Za ka ji Alhaji Ilu. Mu wani abu guda ɗaya mana. Mu wadata iyayenmu da kayan abinci, da kayan masarufi mai kyau, isasshen nama, da kayan ɗanɗano na girke-girke. Kana haɗa wa'annan abubuwan za ka samu nagartaccen ɗanɗano a cikin abinci. Sai ka ga ba bambanci da na birnin da na nan ma.
A'a tabbas, ai shi mutumin ƙauye ba wai girki ne bai iya ba.
A'a, cefanen ne ake ɗan lallaɓawa, amma da zaran da zai samu cefane mai kyau kam ai girki za a buga sosai ma.
Na tabbatar idan muka shirya musu wannan abin da muka tsara a yanzu, to magana girki an gama.
Allah kai mu safan.
To shikenan, Allah tashe mu lafiya.
Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai.
Mai gida, ka samu ka karya mana. Kokon zai huce. Ka sa wani damuwa sosai a ranka, abin ya dame ka. Kaga jiya fa ko bacci ba kai ba.
Dama ina bacci zai yiwu. Ki san Allah, ki san Allah. Da tala a ce namiji ce. Didi! Na tura ta birni ita ta samo kuɗin da Rabi bai samo ma. Wallahi da wata kuɗi. Allah!
Yanzu baba, kana nufin cewa kayi nadamar haihuwa ta a matsayina na 'ya mace kenan?
A'a, ni fa magana ake yi ta neman mafita a rayuwar nan.
Ke kuma ki yi haƙuri mana. Daga wannan magana da bata karya ta karya ba kuma sai ki riƙa tura baki. Komai nadamar haihuwar ki dai na 'ya mace misali, ai kin ga dai ba a mai da ke ciki ba tunda kin riga kin zo.
Wa ashe ma dai ana nadamar kenan. Ba so na ake yi ba.
Kin san fa sai mun yi haƙuri da shi saboda Rabe ya riga caza mishi ƙwaƙwalwa.
Ita ma fa da ranarta. Kina ji na?
Ina ji.
Tunda Allah ya sa rabon nan suna kallon kallo da ita, kuma har suna ‘yan maganganu. Kin gane? To hanya mafi sauƙi, kin fahimce ni, shine idan har Allah ya sa suka yi tarayyar aure ɗaki ɗaya da ita da Rabe. To Rabe zai ci gaba da girmama ni, ya ci gaba da daraja ni, sannan kuma duk abin da Rabe ya samo in zai ba da kashi 7 a gidansu, to mun fa dole sai ya kashi 3 sun shigo gurinmu.
A'a. Baba, me kake nufi? Shi kuma Sunusin fa ya za a yi da shi?
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da ɗawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga haƙuri. Ni ma gashi ina gwada tawa datar. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku downloading ɗin manhajar.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam Ezango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗin, ma'ana manhajar mu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa na tuna. Za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗin ku ta ciki. Muna sayar da example na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda duka a cikin application. Ba a nan muka tsaya ba. Muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun bankin ka. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗin, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A El Rufai Data Link komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.